Annabi alaihi salatu wasalam ina cewa annikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni. Aure sunnata ne, wanda baya kwaɗayi a cikinsa to Annabi ya ce baya daga cikin mai sona. Kuma Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa akhrajtu min nikahi min ladun Adam ila an waladani ummi wa abi. Ni na fito ta aure ne tun da kan Annabi Adam da Allah ya ajiye ni a tsatsansa, nake shiga tsatso bayan tsatso, mahaifa bayan mahaifa, har izuwa mahaifina da mahaifiyata suka haife ni. Shi yasa aure i zama shine babbar sunna daga cikin sunnonin Annabi alaihi salatu wasalam, babu sama da aure. Saboda me? Shi kansa ya ce ya fita ta cikin sunna aure ne. To in ka ɗauki shi manzo Allah ɗin kansa aka ce ɗan sunna ne, to ka san ko babu wata sunna wacce ta ƙetare Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam, babu ita. To wannan ta sa manzo Allah ce man tazawwaja faqad a'aba misl ibadat. Wannan ma ya aure ya ba da rabin ibadarsa a wajen Allah subhanahu wataala. Ashe a cikin aure lalle akwai kwaɗaitarwa. Ina cewa ta'ayyilu fa inna ta'ayyila khairul lakum. Ku yi aure, aure ya fi alheri a gare ku. A wani hadisi ke cewa wanda ya yi aure i kyautata abin da ake nufi da auren, zai je gaban Allah tare da shi babu zunubi ko da ƙwayar zarra. To kaga wannan duk ma'aiki ya kwaɗaitar da mu kala kala. To ba gaba ɗaya abin za mu ɗauka ba, za a ɗauki wajen da yake haƙƙin miji ne akan mace, sai a dawo kuma kan haƙƙin miji, haƙƙin mace akan mijinta, wato duk guda biyun kenan. Kamar da aka sani, idan mutum ya yi aure akwai abubuwa wanda da bai hau kansa ba, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya masa ikiyaye da wannan abu. Domin Annabi ya ce raka'atani min almuta'ahhilin khairun min 70 raka'atin bi ghairi muta'ahhilin. Wallahi sallah raka'a biyu ta mai aure ta fi raka'a 70 ta gwauro wanda ba shi da aure. Wani ce ya Rasulullahi waye gwauro? Ice wannan shekara 16 17 bai aure ba shine gwauro kawai. Ka san mu a fahimtar mu wai idan kai aure matar ta fito ya kai ne gwauro. A'a, kawai ba kai aure ba ka isa aure, shikenan magana ta kare kawai. To kaga idan mun duba kenan Annabi ya kwaɗe ta matasa. Annabi ya ce raka'a bi rak idan ka zo ka yi ta, ta fi raka'a 70 ta gwauro wanda bai da aure. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haƙƙin ɗa akan babansa uku ne. Na farko isa masa suna mai kyau, na biyu sanar da shi Alƙur'ani, na uku ya aurar da shi in ya balaga. To manzo Allah ya ce balaga ɗa namiji shekara 16 zuwa 17. A wata ruwaya ma idan gashin gaba ya tsiro masa ya balaga. A wata ruwaya ko bai 16 ba in yi mafarki to ya zama baligi. Za a ga yanzu matasa alhamdulillahi 17 nan duk an yi ta an tafi 18 ma, sai a kai 19 ma ba a magana auren. To kaga kenan Annabi ya kwadaitar. Sabon Annabi alaihi salatu wasalam za a ga matasan sahabbai duk suna da aurensu. To ma kuma ya kamata koyi muke da wa Annabi alaihi salatu wasalam, koyi muke da wa sabon manzon Allah alaihi salatu wasalam. To kaga kenan in haka ne ya kamata yayin da mutum ya balaga ifara tunanin yaya zai ajiye wata mace don ya samu wancan falala wacce Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗe ta. To kamar inda na faɗa, a zamanin ma'aiki an sha ji idan aka ce wannan ango ne ya yi aure, Annabi zai ce masa matso kusa da ni. In ka matso sai Annabi miƙo ma hannu, ku misabiha da shi ku gaisa. Sai ce ma to yau za a ɗaura aurenka da wance. A tattaro 'yan uwanta a nuna masu wannan babanta ne, wannan kakanta ne, wannan ƙanin babanta ne, wannan wan babanta ne, wannan wanta ne, wannan ƙananta ne, dukka gansu sun zama 'yan uwanka tun daga wannan ranar da za a ɗaura aurenka da ita. Domin za a ɗauki 'yar gidansu a kawo hannunka, tana zuwa hannunka kafi uwarta, kafi ubanta, kafi duk wa'annan dangin nata akan nauyin da aka ɗora ma.
Domin da za ka ci amana wannan nauyi a gaban Allah, ba za a ce da babanta kai ya ibadarta ba, a'a, mijinta shi za a titse. Ba za a ce da babarta ba ko kakanta ko wanta ya kaza nata, a'a, kai mijin dai akan ka abin zai kare. Shi sa za a ɗaura aure, ina daga cikin sunna a zo da angon wajen ɗaurin auren, ba rashin kunya ba ce, a sunna ce ta Annabi alaihi salatu wasalam. Don me? A fara karanta masa tsarin yadda abin ke akwai. Kaga yayin da Annabi ya kira wannan ango ya gaya mai wannan, ya ce to akwai sharaɗi guda biyar. Sharaɗi na farko, a same ka ɗa namiji ne. Sharaɗi na biyu, kana da ɗakin da za ka sa matar. Sharaɗi na uku, za ka koya mata ibada. Sharaɗi na huɗu, za ka ba ta abin da za ta ci da abin da za ta sha. Sharaɗi na biyar, in ba ta da lafiya za ka nema mata magani. In ya fi ƙarfinka, ku haɗa gwiwa kai da iyayenta ku yi mata magani. Dama shi ne a ƙa'ida. Akwai cutar da za ta zama mace a gunka, amma ya fi ƙarfinka ya mata magani, saboda abin da za ta ci ya fi ƙarfin aljihunka. To sai haɗu da iyayenta da kai a ƙulla a yi mata wannan magani. To manzo Allah ya baka sharaɗi guda biyar. To wannan sharaɗi guda biyar ina da ransa kala kala. Misali, an ce a same ka da ɗa namiji ne kai, wato in aka same ka ɗa namiji ne kai, farjinka bai mutu ba. To ɗaya kenan. To me ya kamata kai? Za ta kiyaye ka kar ka sake wannan mace wacce Allah ya baka akan sunnar ma'aikinsa, ka rabu da ita a gida, ka je ka ga mace ta fasikanci ta banza ta waje, ka rinka kula ta, ko ma ka ce za ka yi soyayya da ita, ko ba aurenta za ka yi ba. Addinin Musulunci ya hana wannan. Duk soyayyar da za ka yi da duk wani abu da za ka yi ga wacce Allah ya halakta maka, gunta za ka zo ka yi duk wani abu da ka sani. Idan ba ta kwalliya, ka koya mata. In kana ganin a waje ne kake ganin kwalliyar ta fita gidanka, to sai a koya mata, a siyo mata kayan kuma da za ta yi wannan kwalliyar. Annabi duk bai bar komai ba, ya gaya mana dukkan abin da ake buƙata. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, an ce ka sama mata inda za ta zauna. Sharaɗi ne na aure wannan, in ba shi babu aure. Shi ne ka samu ɗaki da rumfa ko fallon ɗaki guda ɗaya, ka nema mata inda za ta zauna, in yana zuba ka gyara mata. Bi kenan. Sannan idan kai mata wannan, sai abincin da za ta ci da abin da za ta sha. In ba ta da kayan da za ta sa na tufafi, to wajibi ne a kanka, kai za ka yi ƙoƙari da ko za ka yi, a'a, wani abu za ka je kai na aiki, duk abin da ka san za ka yi, wajibi ne ka nemo abin da za ta ci. In babu, ana kashe aure akan wannan. In ba wannan, ana kashe aure. Rashin abinci, rashin abin sha. In kaga tana yawo zanin ta ya fara yayyagewa, to wajibi ne a je a siyo mata atamfa guda ɗaya ko guda biyu a miƙa mata. Don wani hadisi manzo Allah ce ku karanta wa mata tufafi, in tufafin su iya waita, sai ta so ta fita da wannan yau, gobe da wancan za a fita, jibi da wannan za a fita. Shi yasa Annabi ce to a karanta musu tufafi, amma kar a bar su da tufafi ina yayyagewa. To wannan kenan. Sannan abu na gaba shine wajibi ne a kanka ka koya mata ibada. Ibadan nan, kamar inda aka sani, sabon Annabi alaihi salatu wasalam, Annabi ya koyar da su. Idan aka ɗaura aure, mace ta tare, yadda muke tsarinmu ba haka suke tsarinsu ba. Abu na farko shine, kamar inda aka sani, duk ango ikan yi sallah raka'a biyu, iwa Allah godiya, Allah ya baiwar da da ba shi da wannan baiwar. Zai ce da matarsa sun shiga ɗaki, daga shi sai ita sai Allah sai mala'ikun rahama a gidan. Ɗauko ruwa ki yi alwala. A wata ruwaya, sahabbai don su fahimci cewar wannan mace tana da ilimi ko ba ta da ilimi, sai su ɗauki mai su watsa a cikin ruwan, ko a ɗauki turare a fesa mar a zuba masa, sai ce ɗauki alwallan nan. Idan ta ɗauka ta yi alwala ta dawo ta ce na yi, ka ce to dawo nan ɗina. Ta dawo nan ɗinka, a koma baya baya, Annabi ce ki koma kan mai sau da ke. Sai ta koma, to katse sallar. Jahila ce, kana da aiki a gabanka. Ba ta da karatu ko kaɗan. Don me? Ba ta san siffofi na ibada ba. Saboda me? Ka ba ta ɗaya daga cikin siffar ruwa guda uku, amma sai ta nuna ba ta san wannan siffar ruwa ba.
Kuma idan mutum bai san siffar ruwa ba, duk inda ya kai da kyan alwala, alwalarsa lalatacciya ce. Sai ya san siffar ruwan nan guda uku. Ɗaya, ya gani a ido, shine launihi. Na biyu, ba'ami akan harshensa zai ji shi. Sannan warinsa ko ƙanshi a hancinsa da ya sheƙa zai ji. To sai ka fesa turare ya ƙamshi, ruwan ya rikita, ta sheƙa kuma ta yi alwala ta yi za ku yi sallah, to kaga bata san haƙƙin ruwa ba. To kana da wani karatu a kanta na daban da za ka daure, kar ka sake ka bar ta a haka. In an dace ta iya, tana zuba an ta ce, "A ai wannan ruwan ƙanshi ike, ruwa mai ƙanshi zai alwala." A malama ce, ɗan ta da ita za ka yi kaɗan kawai. Ta san mai siffar ruwa na farko. Abin da za ka ce mata, e gaskiya ne, ma'aiki ya ce in ruwa ya ƙanshi, in dai ba ƙasar gun ce ta samu ƙanshi ba, aka tona rijiya aka ji ruwan gun ƙanshi ike, ƙasar ce take da haka, to ruwa zai iya alwala. A'a, zuba masa akai, sai ta sanar da kai ruwan yana ƙanshi. To malama malama ce, abin da ya dace kawai a tayar da ita. To wannan kenan. Idan aka dace ta yi alwallas, ma'ana ta fahimci ruwan, sai ka dawo ka ce mata, kin ajiye ruwan nan a tsakiya ko a gefe ko a nan? Shin ajiye shi a dama ne sunna ko mistahabi? Ajiye shi a tsakiya ne sunna ko mistahabi? Ajiye shi a hagu sunna ne ko mistahabi? Ƙwarya a rufe take ko a buɗe take? Me za ka gaya mata anan don wai ta san komai a ilmance, kar ta zama kamar aitan nas, cewa ta daɗe tana ibada, ta daɗe tana ganin alwala ta iya a haka. Wannan ba ibada ba ce. Dan ka iya abu inda kowa iya ka iya, baka taɓa zuwa makaranta ba, baka taɓa zuwa gun malami ka ɗauko karatun ba, malaman duniya sun ce ibada ka lalatacciya ce, ba karɓaɓɓiya ba ce. In na ce malaman duniya, ta kan Shafi'i ba a yi saɓani ba, Imamuna Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal radiyallahu anhu, wa'annan manyan malaman duniya ne. Duk wani ilimi da kaji ana takama da shi, daga bakin wa'annan ya fito. Wa'annan malaman su ne malaman hadisi na duniya baki ɗaya. Tun ba irin su Buhari, iyayen su Buhari masu Musulun ba haife su ba a lokacin. Wa'annan malaman suke malaman duniya, suka riƙe ragamar ta kam. To su suka yi ittifaki akan wannan maganganun haka da sauransu. To kaga ashe kenan wajibi ne dolenka ka ɗauki littafi. In ka je jan ba za ka iya jan ba, to sai ka je gun malami ka faɗi gabansa i karantar da kai a haka a ka alagabar ta malam, me hukuncin ƙwarya alwala ita kanta? Ice ma kaza ce annabi ya ce. To na ɗauko ta a buɗe take, ya za a yi? A kaza za a yi. To a nan fa za a yi ta fara karatu, malami zai ta fara gaya maka. To don me abin a taƙaice, idan aka samu ta iya alwala tun daga kan ajiye ƙwaryar har izuwa wanke ƙafa, har izuwa ɗaga kanta ta haka ta faɗi kalmar shahadar nan da annabi ce in kai ka je ƙarshe za a buɗe ƙofofin aljanna guda takwas, a ce zaɓi wacce kake so, Allah ya ma alƙawari a bakin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, sai ka ce jannatul firdausi ita nake so Allah ka bani. Kaga kenan ashe alwallan nan da kai ka fita daga cikin zunubi tamkar a lokacin mahaifiyarka ta haife ka. To kaga wannan kenan. Sannan idan ta iya wannan, to sai a zo sallah, sai ka ce mata yi iƙama don ka fahimci ta iya iƙamar sallah ko bata iya ba. Idan ta iƙaman nan yadda ake buƙata, sai ka ce to idan ni da ke ne ko kuma bana nan, iƙaman mu maza sunna ce mu'akkada, iƙama ku mata mistahabi ce. Idan kin yi iƙama a ɗaki a hankali ki jiyar da kanki yayi, amma duk ki sake ki iƙama kina ɗaki na tsakar gidan da kike ciki ya je ki yana ƙofar gida, ko na tsakar gidanki, ko ta kusa da ɗakin ki ma ki yi a hankali. Saboda me? Annabi ya ce Allah ka tsine wa matar da ta ɗaga muryarta wanda izo giftawa iji wannan sauti nata. Malam, muna cikin haɗari yanzu ga mata akan hanya ake tafiya. Waccan fa ibada aka ce yi sannu sannu, kar ki shiga waccan tsino. To yanzu ana tafiya, ka ga macen kirki tana tafiya tana surutu kan hanya, haccin gan cakan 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 suna tafiya kan hanya suke. Kaga idan mun ɗauki wannan alaga ta malam, a yanzu ana cikin kuskure wallahi. Wannan fa ibada ce, amma aka ce ki ƙasa ƙasa, kada na tsakar gidanki iji iƙamar. Sai aka ce ke ko baki iƙama ba kina zuwa ta da sallah kawai. Inda ake karatu a ɓoye.
Ki yi a ɓoye. Inda ake a fili, ke mace ki yi a ɓoye akan harshenki. Namiji ba haka bane. Namiji.